Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ko yaushe saƙonki a zuciya sai yayi shigowa. Al'amarin da ya zamto naki ba na mancewa. Haka batun da ba a sanyo ki ba ba na ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta dawo kashi na 10. Hajiya Sara ta shiga ban ɗaki domin yin wanka. Tana shiga ta ga ruwa na ɗiga a ƙasa daga jikin shawa. Alamar dai ba a daɗe da yin wanka ba. Kuma ta san dai babu mai shigar mata ban ɗakinta. Ta fito da mamaki inda ta ƙwallawa Roma kira. Roma ta zo ta ce, "Mama, gani." Hajiya ta ce, "A cikin ku ke da Sumayya, wane ne ya shiga ban ɗakina?" Roma ta ce, "A'a mama, babu wanda ya shiga. Wani abin ne?" Hajiya ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, "Okay, shikenan, je ki abinki." Ta juya ta koma, yayin da Hajiya Sara ta sake komawa ban ɗakin. Bayan ta cire doguwar rigar da ke jikinta da nufin fara wanka, sai ta kai hannu ta kunna shawa ɗin, amma ga mamakinta sai ta ga ruwa ko ɗigo bai zubo ba. Ta cika da mamaki. Ta ɗauki rigarta ta mayar, sannan ta koma ƙofar banɗakin da nufin buɗewa ta fito. Amma sai ta ji ƙofar a kulle. Ta ce, "A'a, ya haka kuma? Ya aka yi ƙofar ta kulle?" Wata irin dariya ta ji an saki a cikin banɗakin mai amsa kowa. Babu zato kawai ta ji muryar Aisha ta bayyana banɗakin. "Ki saurare ni da kyau Hajiya, ke suruka ta ce, shi yasa zan miki kashedi kawai in ƙyale ki. Lallai kada ki kuskura ki yi yunƙurin raba ni da mijina. Na yi miki haka ne don ki yi hattara ki gane. Idan kika ce za ki shiga tsakanina da Sadiq har ki sa a raba mu, to babu ke babu sake jin daɗin rayuwa. Sai na toshe miki dukkan wata hanya da za ki ji daɗi a rayuwarki. Wannan shine kashedi na a gare ki." Daga haka sai muryar Aisha ta ɓace a cikin banɗakin. Da ɓacewar muryar sai kuma zubowar ruwa daga jikin shawa, inda faruwar hakan ya yi matuƙar razana Hajiya, don tsayawa ta yi tana kallon shawar cike da mamaki. Wankan da Hajiya Sara ba ta yi ba kenan, ta kashe shawar ta fito daga banɗakin, ta shiga ɗaki ta zauna a gefen gado ta yi tagumi. A can ma'aikatar su Sadiq kuwa yana zaune ne a cikin ofis yana famar rubuce-rubucen abubuwa a jikin wani babban littafi. Hauwa ta shigo ɗauke da wasu takardu a hannunta. Fara ce kyakkyawa mai ɗan aukin jiki. Tana da manyan idanuwa masu haske. Hakan nan fuskarta mai ɗauke da siririn karan hanci ba ta da faɗi sosai, sai fararen haƙoranta masu haske. Ta ko'ina Hauwa ta kai mace, domin ba ta da wata makusar da za a kushe jikinta. Ta ƙaraso tana yi wa Sadiq murmushi, irin murmushin nan mai kwantar da zuciyar wanda aka yi wa. Ta kwantar da murya tana faɗin, "Sannu da yake Sadiq, tun ɗazu nake son shigowa, amma na yi tunanin ko kana aiki ne." Ya daga kai ya dube ta ya ce, "Aiki fa gashi nan ina yi, ashe kin zo ofis yau?" Ta ce, "Na daure ne dai kawai, kuma ƙarfin zuwa na ma saboda kai ne." Ya yi murmushi ya ce, "Ni kuma? Ke dai faɗi gaskiya." Ta zauna a kujerar da ke fuskantarsa, fuskarta ɗauke da fara'a ta ce, "Kana bani mamaki Sadiq, me yasa kake nuna min kamar baka san irin damuwar da na yi a kanka ba? Duk da cewa ka yi aure, hakan ba zai sa ka ƙi ni ba. Yanzu ma na fara son ka Sadiq, domin zuciyata ta kasa haƙura da son ka." Sadiq ya dakatar da rubutun da yake yi ya kalle ta ya ce, "Ni ma ba wai bana son ki ba ne Hauwa, amma me zai hana mu ci gaba da zama abokan aiki kawai?" Hauwa ta yi shiru na ɗan lokaci sai zuwa can ta numfasa ta ce, "Sadiq, baka san yadda zuciyata take tafasa ba idan ka ce mu zauna a matsayin abokan aiki. Ban taɓa son wani ɗa namiji a zuciyata ba kamar yadda nake son ka. Ina danne zuciyata ne don kar ka ga kamar na zaƙe da yawa. Amma ka sani har yanzu a shirye nake da in zamto matarka." Nan da nan ya ji an ɗauke Hauwa da wani ƙaƙƙarfan mari, wanda nan take sai gani ya yi ta zube a ƙasa. Kankace me tuni jini ya ɓalle mata a hanci, ta mimmiƙe a sume a tsakiyar ofis ɗinsa. Kafin Sadiq ya yi wani abu sai ga muryar Aisha ta bayyana ofis ɗin a fusace cikin fushi take faɗi. "Ƙarya kike kice za ki auri mijina, wallahi baki isa ba. Lallai kin yi kuskure Hauwa, ki sauri ki cire ranki akan mijina, idan ba haka ba kuwa to sai na naka saki." Sai kuma muryar ta ɓace. Sadiq da hankalinsa yayi matuƙar tashi yayi maza ya fito don ya kira mata abokan aikin su su zo su ɗauki Hauwa. Haka aka kwashe ta ranga-ranga a sume aka yi asibiti da ita. A ɓangaren Hajiya Sara kuwa tana cikin ɗaki bata iya fita ba domin wani zazzaɓi mai zafi ne ya rufe ta. Sumayya da Roma da suka ji shiru-shiru Hajiya bata fito ba, sai Roma ta je ɗaki don ta duba. Tana zuwa ta same ta a wannan yanayin. Hankalinta a tashe ta dawo ta kira Sumayya. Nan suka tsaya akan Hajiya suna yi mata sannu. Sai dai ko kaɗan bata faɗa musu abin da ya faru da ita ba. Roma ce ta ɗauko waya ta yi kiran Sadiq. Wayar na ringin amma bai ɗauka ba. Shi kuwa saboda tashin hankali bai san ya bar wayar a ofis ba. Yana can asibiti gun Hauwa tare da wasu abokan aikinsa.
Kamal, ɗaya daga cikin abokan aikinsa ne, ya tambaye shi abin da ya faru, inda ya ɓoye masa gaskiyar al'amarin. Kawai ya ce, "Ni dai ta shigo ofis ɗina muna magana, sai kawai gani na ta dafe kanta tana sallami. Kawai sai na ga ta faɗa a ƙasa, jini na bin hancinta." A haka suka bar zancen. Hauwa bata farfaɗo ba sai dare saboda dogon suman da ta yi. ‘Yan uwanta Unaisa da Hajara ne suka zo asibiti gunta. Su ma da suka tambaye ta bata faɗa musu gaskiya ba, amma abin da ya same ta ya yi matuƙar ɗaure mata kai, don ma bata ji maganganun Aisha ba tun da lokacin a suma take. Da likita ya ga ta dawo hayyacinta kuma babu wani ciwo a jikinta, sai kawai aka sallame ta. Bayan Sadiq ya koma gida, ya samu Hajiya babu lafiya. Sumayya da Roma sun saka ta a gaba, kowa yana cikin zulumi da damuwa. Lallai fa mai sauraro, wasa farin girki. Biyo na kashi na 11 domin jin abin da zai faru.
Ko da yaushe aiki na tunani.